Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake dawowa a cikin wannan zama da muke yi na magana akan rawar da azumi yake takawa a lafiya. Idan masu sauraron ba su manta ba, a zaman mu da ya gabata muna magana ne akan abubuwan da azumi yake yi a jikinmu, wato taimakon da azumi yake bamu a jikinmu, wanda insha Allah yanzu za mu duba mu gani wani irin gudunmawa azumi yake bayarwa abin da ya shafi tarbiyya ga ruhi, ma'ana tarbiyyar ruhinmu. Idan muka ɗauki wannan muka duba, za mu ga cewar idan mutum yana azumi, yana samun zai ji cewar yanzu ni fa ina da wani wanda ya umarce ni da wani aiki, wanda yake shine mahaliccina. Ina yin wannan azumin sabida umarninsa da kuma sabida ƙauna da nake a gare shi. Ba ma'ana kawai za mu kalle shi a matsayin wai wani tilastawa Allah ya tilasta mu ya ce sai mun yi azumi ba. A'a, wannan umarni na bin Allah ne cikin muhabba da muke da ita tsakaninmu da mahaliccinmu, cewar ya cancanci da abin da ya umarce mu mu aikata, shi yasa muke aikata azumi. To muna yin azumin nan, ruhinmu zai zamanto muna ƙara kusantar Ubangiji. Idan muna ƙara kusantar Ubangiji, to muna ƙara samun tsarkin ruhi ne, wanda wannan shi yake nuna cewar ibada da muke yi tana da matuƙar muhimmanci. Yanzu in aka zo a ɓangaren lafiya, shi azumi ya zo ya yi maka aiki a inda ya shafi tsarin metabolic system ɗinka, ma'ana yadda kake cin abinci. Idan ka ci abinci, zai je ya shiga cikin cikin mutum a digestion ɗinsa, a converting ɗinsa daga abin da ka ci, misali protein ne ka ci, carbohydrate ne ka ci, a'a, fat and oils ne ka ci, to ƙarshe dai za su je cikin jiki a samar da glucose. Idan an samar da glucose, shi wannan glucose ɗin shi zai zama da ƙarshe zai zama zuwa ATP misali. ATP kuma shi za a je, shi ne kamar layi na ƙarshe da zai tafi zuwa dukkan ɓangarori na jikinmu. Duk cell ɗin da muke da su, shi wannan shi zai tafi wannan gurin ya aikata wannan aikin. To me amfanin azumi a nan gurin? Lokacin da muka to mun ci abinci, kowane irin abinci misali muka ci, an yi converting ɗinsa zuwa glucose. Lokacin da glucose ya yawa, ya zamanto cell ɗin jikinmu sun ƙoshi da wannan glucose ɗin, ana akwai abin da yake faruwa cewar yanzu sai a samu wani signal daga ƙwaƙwalwa, sai a ce to wannan glucose ɗin da ya yawa ya koma ya zama an mai da shi fat. In aka mai da shi fat, zai zo ya zauna a jikinmu gurare wanda ake ce musu adipose tissue, inda fat yake taruwa. To zai je ya zauna a nan, ya zama yana jiran kota kwana. Lokacin da mutum ya ɗau azumi, ya samu awa 8 bai ci komai ba, to lokacin ya zamanto duk glucose ɗin da yake jikinsa wanda ya ci na wannan abincin an riga an yi amfani da su, cell sun yi amfani da shi. To sai ya zamanto ya fara jin yunwa, ma'ana signal zai tafi zuwa ƙwaƙwalwa cewar yanzu cells ɗin jikina suna buƙatar energy, kuma gashi babu. Da haka sai ai umarni zuwa ga adipose, inda adipose tissue ɗin nan suke, sai a zo a dinga ɓaɓɓalla shi wannan fat ɗin da aka zama an samar da shi lokacin da muke ci abinci da yawa. Ana ɓaɓɓalla shi, sai ya zamanto ana amfanuwa da shi wajen energy, sakamakon rashin energy da sabo da ba mu samar ba. To wannan shine tsarin da yake faruwa. Wannan kusan a dunkule, wanda insha Allah idan mun zo a gaba za mu kalli wannan ɗaya bayan ɗaya ne akan misali me yake faruwa a ga mai diabetes, me yake faruwa a cardiovascular system, me yake faruwa a intestinal system da za a yi amfani da shi. Za mu duba wannan. To a nan idan muka kalla, muna magana ne akan tarbiyyar ruhi. Abin da ya sa na kawo wannan, sabida shi jikinmu yana taimaka mana wajen tarbiyyar ruhinmu, sabida idan jikinka ya zamanto abubuwan da za ka yi wanda za su kusanta ka da Allah ba zai iya baka gudunmawa ka yi su ba, to zai zama ya hana ka ka samu kusanci da Ubangiji. Ma'ana misali, yanzu ina so in zauna in sallar dare, sai zamanto na ci abinci, sai ina cin abinci sai jikina ya mutu, sai zamanto na kasa komai. To kaga yanzu jikina ya ba da gudunmawa wajen hana ni yin ibada. Ko kuma misali azumin nake so na yi, amma saboda na saba cin abinci, yanzu an zo na kasa zuwa na yi azumi saboda ni na saba ne mutum ne mai cin abinci, kuma yanzu an zo an ce in daina cin abinci. Zai zamanto in na zo in na iya yin ƙoƙari na yi azumin, Sai ya zamanto dai na azumin dai, amma ban yi wata ibada sosai wadda za ta ƙara kusanta ni ga Ubangiji ba. To shi abin da yasa aka cewa akwai alaƙa tsakanin shi jiki da abincin da muke ci, wannan ne yana taimakawa wajen tsarkake ruhi, ma'ana wajen yin aiki. Idan mutum zai yi aiki don ibada ko na samun kusanci ga Allah, ya zamanto jikinsa bai shirya ba, to zai samu naƙasu a ciki. Wannan shine kenan. Sannan kuma abu na gaba shine health changing, abin da yake faruwa a changes na lafiyarmu. Idan mutum yana azumi, an ga canji da yawa a cikin lafiyarsa, wanda an yi bincike da yawa a kai da ɓangarori daban-daban na lafiyar ɗan adam. Idan yana azumi, an ga cewar mai azumi yana samun canji da yawa lokacin da yake azumi. Yanzu misali, akwai bincike da aka yi akan masu cututtukan cutar kansa da cutar diabetes, da su wayannan mutanen an ga cewar an samu canji mai girma a kansu. An ɗebo wasu mutane aka sa wayannan aka sa su su yi azumi, wayannan aka sa su kar su yi azumi, kuma kowanne yana shan magani. Sai aka samu canji akan wayanda suke shan magani kuma suke azumi, wanda Allah da gaba za mu zo mu gani ya abin ya wakana. Wannan kenan. Abu na gaba kuma da azumi yake yi shine wajen yana sabunta immune system. In muka ce immune system, akwai su a cikin jikinmu wanda su ne suke taimakawa jikinmu wajen faɗa da cututtuka. Ma'ana duk wata cuta da ta shiga jikinmu, wayannan immune system su suke taimakawa, wanda sun ƙunshi akwai white blood cells, red blood cells. Wanda white blood cells muna da eosinophils, basophils, neutrophils and monocyte da lymphocyte. Wannan su ne waɗanda suke yaƙar cututtuka. Duk wata cuta da take samun jiki wadda za ka ga muna fama da ita, to waɗannan su ne wannan sojojin farko da za su zo su yaƙi wannan cutar. Magani yana zuwa ne a matsayin lokacin ana ganin cewar to fa wannan ciwon ya fi ƙarfin waɗannan sojojin, don haka suna buƙatar kayan aiki, suna buƙatar taimako. To sai a ba su magani, sai shi wannan maganin sai ya zama kamar wani taimako ne da zai zo ya ƙara musu ƙarfi wajen wannan yaƙar cuta. Wanda shi kuma mai azumi, me role ɗin da azumi yake yi a nan gurin? Azumi yana sa, yanzu akwai bincike da aka yi, aka ce wai azumin kwana 3 kacal yana iya sabunta tsarin garkuwar jiki ga baki ɗaya. Aka gani garkuwar jiki shine za a ce daga stem cells ake samun wa'annan abubuwan, su white blood cell da muka faɗa da red blood cell da platelet. Ana samun su ne daga wannan stem cells ɗin wanda ake samun su a cikin ƙashi, wanda daga nan ne ake making ɗinsu su zo sai kuma su shiga cikin jini su dinga aiki. To azumi yana taimakawa wajen sabunta su, tunda dama mun sani cells ɗin jiki ko da yaushe suna gajiya, suna mutuwa ne, suna aiki akwai kwanakin da suke yi. To idan suna mutuwa kuma ƙarfin akwai wanda kuma za ka ƙarfin su ne yake raguwa, akwai wanda kuma tsufa suke yi. Don haka to azumi in ya zo, shi kuma sai ya zo duka ya samar da sababbi fifil, zai fito da su ya zamanto sun taimaka wajen yaƙar cututtuka, wanda shine babban muhimmancin da azumi yake bayarwa wajen lafiyar jiki ko kuma wajen canja mana lafiyar mu gabaki ɗaya. Azumi yana taimakawa da wannan. Sai abu na gaba da azumi yake yi shine yana taimakawa tsofaffi, wato wanda suke da shekaru masu girma haka, lokacin da ya zamanto cells ɗinsu sun gaza. Za ka ga mutum ya tsufa, to kusan za a ce cells aging ne. Misali cells ɗinsu sun tsufa, to azumi yana taimakawa wajen samar da sababbi. Ya zamanto mutum yana azumi, misali yanzu dattijo yana so ya azumi, to kar a hana shi. In dai ba an kai shi wajen likita ba, likita ya duk auna ya ga cewa wannan ba zai iya yin azumi ba, to kar a hana shi, saboda yana taimaka masa sosai wajen yaƙar cututtuka. Saboda su masu manyan shekaru adatan su wannan cells ɗinsu sun yi rauni. Wayannan cells ɗin da muka lissafa, eosinophils, basophils, neutrophils da monocyte da lymphocyte, sun yi rauni. Don haka to idan aka zamanto ga sun kai adadin da ake buƙata, to amma rauninsu ba zai sa su yi aiki ba, to ana buƙatar su zama suna da yawa. To shi kuma yin azumi yana sa ai ta haifar sababbi, ai ta haifar sababbi, sai su zo su taimaka wajen magance wannan Cututtukan da suke damun. To insha Allah za mu tsaya a nan, sai a zama na gaba za mu dora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.